بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara, ina jin yau muna 8 ga watan 6, shekara ta 2016. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Ahzab. Alarama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah Maɗaukakin sarki yana magana da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Wannan ne dalilin da ya sa Sayyidina Umar ɗan Khattab a lokacin yana khalifa, akwai surori guda biyu da yake yawan karanta su a sallar asuba. Akwai Suratu Yusuf, akwai Suratul Ahzab. To duran da yake karanta Suratul Ahzab, zaka je na yin karatu a hankali ba da ƙarfi ba. Amma da ya zo wajen waɗannan ayoyi da suke cewa ya nisa annabi, sai Sayyidina Umar ya ɗaga muryarsa ya rinka karatu da ƙarfi kamar zai fasa masallaci. Aka ce masa, ya kai Umar, me yasa in ka zo kan waɗannan ayoyi kake ɗaga murya? Sai na Umar ya ce, eh, ai ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan dab da masallacin, so ina ɗaga murya ne don in tunatar da su alƙawarin da suka yi da Ubangiji a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin, duk wacce ta kuskura a cikinku ta zo da alfasha bayyananniya, yudha'af lahal azabu yawmal qiyama, yudha'af lahal azab, za a ninninka mata azaba, ma'ana a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah maɗaukin sarki ya ninninka mata azaba a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Me yasa aka ce za a ninka mata azaba? Saboda darajarta da ƙimarta da matsayinta da martabarta. 'Yan Shi'a suna amfani da wannan ayar su soki matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan suke cewa Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita wannan ayar take nufi, domin ita mazinaciya ce.
Allah ka ƙara tsarkake matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan ƙazafi. Wani babban malamin su yake cewa wai shedan yana sa yatsansa a sababa, yatsa manuniya, a cikin duburar Sayyidina Abubakar, sannan yana sa yatsansa manuniya a cikin matantakar Aisha radiyallahu anha. Wai to duk wanda shedan ya sa masa yatsa, idan mace ce za ta zama mazinaciya, idan namiji ne zai zama ɗan luwaɗi. Saboda haka suka ce wai Sayyidina Umar ɗan luwaɗi ne, Aisha mazinaciya ce. Me hujjar su? Wai ga aya Allah ya ce ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin, ya kuma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta kuskura ta zo da alfasha. Suka ce to alfasha a nan gurin ana nufin zina. Ai da ba zai yiwu a samu mazinaciya a cikin su ba, da Qur'ani ba zai ce wacce ta zo da zina ba, da maganan ma bata taso ba. Saboda possibility na a samu mazinaciya a cikin su, shi yasa Alqur'ani ya ce man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyana. Wannan magana ta 'yan Shi'a wanda har a aƙidarsu duk lokacin da Mahadi ya bayyana, lokacin da waye Mahadi wanda kuke jin suna cewa ya ƙa'im ya Mahadi, to wai ran da ya bayyana aiki na farko da zai fara yi shine za a tono kabarin Aisha ya mata haddin zina, domin ta yi zina annabi bai mata haddi ba. Saboda haka aikin shi na farko shine a tono ta daga kabari a sake rayar da ita domin ya sake mata haddin zina. Wannan mummunar aƙida ce, baƙar aƙida ce da ba mu ɗauka ta shigo Najeriya ba, sai yanzu da asirai ke tonuwa sai muka ji ashe wannan aƙidar har ta shigo, har akwai masu ƙoƙarin yaɗa ta. To ku saurara ku ji. Wannan ayar tana nuna kima da daraja ne na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su kan daraja su take yi ba. Maganan cewa ai da ba zai yi a samu mazinaciya a cikinsu ba, da Ƙur'ani bai ce man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyana ba, wannan ba gaskiya ba ne. Domin Alƙur'ani mai girma yakan ambaci abin da ba zai yiwu ba, ya ce kuma da ya yiwu daga hukuncinsa. Ba a nan ne ƙur'anin ya fara wannan magana ba. Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yake ce masa walaƙadi uhiya.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah maɗaukin sarki ce walaƙad uhiya ilaika, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka kaiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ilal ladzina min qablika, kuma an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka rigaye ka, sauran annabawa. Me aka maka wahayi ya kai annabi? Allah ya ce la in ashrakta, kai annabi da a ce za ka yi wa Allah shirka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, da aikinka ya rushe gaba ɗaya, wala takunanna minal khasirin, da ka zama cikin tababbu. Allah ya ce wa annabi da za ka yi wa Allah shirka, da na rushe aikinka gaba ɗaya, kuma ka zama cikin masu asara a lahira. Da Allah bari in tambaye ku, zai yi wa annabi wa Allah shirka? Waye koya wa duniya tauhidi?
النبي صلى الله عليه وسلم.
Waye karantar da duniya kaɗai ta Allah?
النبي صلى الله عليه
Amma Allah ya ce masa da za ka yi, da ga abin da zan maka. Kenan da aka ce masa da za ka yi, wannan ya nuna annabi ya yi shirka? Kaga kenan mai faɗin wacce magana bai ma san mai usulubi na Alƙur'ani mai girma ba kenan. Shi wannan yana babin an tauna tsakuwa domin a yi me? Domin a baiwa aya tsoro. A cikin Suratul An'am Allah sai da ya ƙirga annabawa 18, ya ce da za su yi shirka da ya rushe ayyukansu gaba ɗaya. Ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Yawa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ku saurara ku ji ayoyin da Allah ya karanta mana, sai da Allah ya lissafa annabi annabi guda 18. Baya ya ƙirga su sai ya ce walau ashraku, duka annabawan nan guda 18 da za su yi wa Allah shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk aikin ƙwarai da suka yi da Allah ya ruguza shi gaba ɗaya, da za su yi shirka. Amma sun yi shirkar? Zai yi su yi shirkar? Ba zai yi su yi shirkar ba. Mu ake wa barazana, ake nuna mana da kaza zai faru, da ga abin da za a yi. Allah maɗaukin sarki ya ce law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, inda a ce akwai wani Allah banda Ubangiji, allolin guda biyu ne a sama ko a ƙasa. Allah ya ce la fasadata, da saman da ƙasan sun rushe gaba ɗaya. Domin idan ɗaya Allah ya ce a yi ruwa, ɗaya Allah sai ya ce ba za a yi ba. Zai faru ko ba zai faru ba? In ɗaya Allah ya ce a yi sanyi, ɗaya Allah sai ya ce zafi za a yi. In ɗaya Allah ya ce damuna ta yi albarka, ɗaya Allah ya ce a turo wata busasshe iska ta ƙona dukkan shukar da aka yi. Da akwai wani Allah banda Allah, da sama da ƙasa sun rushe. Akwai wani Allah banda Allah? Zai yiwu a samu wani Allah banda Allah? To amma me yasa Allah ya ce da akwai wani? To irin wannan magana ita ce aka yi a cikin waccan ayar. Aka ce ya ku matan annabi, da a ce wata a cikin ku za ta zo da alfasha bayyananniya, da za a ninka mata azaba. Ba zai yiwu wata cikinsu ta zo da alfasha bayyananniya ba, ba zai yiwu wata cikinsu ta yi zina ba. An gane wannan karatu?
Na'am.
Abu na biyu da aka ce za a ninka musu azaba, wannan ya nuna ƙarin darajar su ne. Da labarin tambaye ku, da goro da mai mata wa ya fi daraja cikin al'umma? Mai mata ya fi goro. Wanda duka mun ittifaki babu saɓani. Wa ya fi mutunci a cikin mutane? Da goro da mai mata. Na'am. Idan goro ya zina, menene hukuncinsa? A masa bulala ko? Idan mai mata ya zina, menene hukuncinsa? A kashe shi. Da bulala da kisa, wani hukunci ne fi girma? Kenan me yasa aka zaba wa mai mata hukuncin da ya fi girma? Saboda girman shi da darajar shi. Me yasa aka zaba wa goro hukunci dan ƙarami? Saboda bai kai mai matar daraja ba, bai kai mai matar kima ba. To kenan da aka ce sauran matan duniya, su matan annabi in suka zo da alfasha bayyananniya za a ninka musu azaba, za a ƙara yawan azabar. Wannan ya nuna girman darajar su ne ko ya nuna ƙasƙancin su ne? Ya nuna girman darajar su ne, suna gaba da sauran matan duniya. Shi yasa in suka yi laifi ma ya kamata a ga laifin da girma, a nemo hukunci mai girma wanda ya dace a musu. Na'am. Har yanzu me ma ake nufi da fahishatin mubayyinatin ne? Zina ake nufi da Allah ya ce musu man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin? Malamai sun yi maganganu akan kalmar alfasha in ta zo a cikin Alkur'ani mai girma mai take nufi. Bayan sun tattara kalmomin gaba ɗaya, Sai suka fidda wata ƙa'ida wacce ita ce mafi rinjaye. Akwai wuraren da za ka ga sun saba wa ƙa'idar, amma in an saba wa ƙa'idar ma za ka gano akwai wani dalili na ilimi da yasa aka saba wa ƙa'idar. Amma da ita wannan ƙa'idar ita ce ƙa'ida mafi rinjaye. Sai suka gano cewa kalmar alfasha a Alƙur'ani mai girma tana zuwa ne da sigogi guda uku. Tana zuwa da sigogi guda uku. Siga ta farko takan zo a sanya mata alif da lamu, a ce alfahisha. A ce me? Alfahisha, a sa mata alif da lamu. Siga ta biyu takan zo wato ba a sa mata alif da lamu ba, sai ta zo da an ƙara mata kalmar bayyana. An ƙara mata me? Kalmar bayyana, ta zama makarunatan bil bayan, wato an makala mata kalmar bayyana. Siga ta uku shine ta zo babu alif da lamun, babu bayyana, ta zo wato da nikira, ta zo da tanwini. Wannan su ne sigogi guda uku da kalmar alfahisha take zuwa da su a Ƙur'ani mai girma. Sai malamai suka ce duk inda kaga kalmar alfahisha a Ƙur'ani mai girma ta zo da alif da lamun, to mafi rinjaye kalmar ma'anar da take bayarwa tana ba da ma'anar zina ne, sai dai idan an samu wata ƙarina da take iya karkatar da kalmar daga ma'anar zina. Amma matuƙar ba a samu ƙarina ba, to takan ba da ma'anar zina ko ma'anar luwaɗi, wanda duka a sexual offenses duka wato haramun ne cikin addinin Musulunci. Ya za ku gane wannan? Yadda za ku gane wannan shine Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma sai ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisaikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisaikum, waɗannan mata da suka zo da alfasha, waɗannan da suka zo da alfasha daga cikin matanku, Allah ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu mutane guda huɗu ku kafa musu shaida. An gane? To wace alfasha ce matan za su zo da ita har ake neman shaidu guda huɗu? Shine idan matar ta yi me? Ta yi zina. Kun ga a nan gurin kalmar alfahisha ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'anar zina. Me yasa ta ba da ma'anar zina? Saboda ta zo tana haɗe da alif, tana haɗe da me? Tana haɗe da ainihin wato lamu. Ko kuma ta ba da ma'anar wato luwaɗi, kamar inda Allah maɗaukin sarki yake cewa waludan iz qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Annabi Lutu yake faɗa wa mutanen sai yake cewa ta'atuna alfahishata, yanzu za ku rinka aikata alfasha, wa antum tubsirun, alhali kuna gani wannan abun haramun ne, Allah ya hana ku, ya saba wa hankali da aqida ta dan adam, amma duk da haka sai ku rinka aikatawa. Nan ma kalmar alfahisha ta zo da me? Ta zo da alif da lamu. A nan gurin ta ba da ma'ana wato ta ainihin wato luwaɗi. Duk sanda ke ga ta zo da alif da lamu bata ba da ma'ana ta luwaɗi ba, sai an samu ta ƙarina da za ta hana ta ba da wannan ma'anar. Ya za ku gane wannan? Kamar yadda Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytan, shaytan ya'idukumul faqara, yana muku alƙawarin talauci, idan kuka yi sadaka za ku talauce. Wa ya'murukum bil fahsha, sannan yana umurtar ku da alfasha. Na'am, idan an hana ku kyauta sai aka umarce ku da alfasha. Nan gurin alfasha ta zama kishiyar me? Ta zama kishiyar kyauta, shine ruwa. Kenan nan gurin kalmar alfasha ma'anar da take bayarwa ruwa, saboda mun samu wata karina a cikin ayar da ta ba da wannan ma'anar. Ina fata an fahimci wannan. To duk inda ke kalmar alfasha ta zo a Qur'ani mai girma da alif da lamu bata ba da ma'anar zina ko luwaɗi ba, sai an samu wata karina a cikin ayar da za ta iya kore wannan. Amma Idan ta zo da wato babu alif babu lamun, to wannan ta ƙunshi dukkan wani laifi da Allah baya so. Ta ƙunshi me? Ta ƙunshi dukkan wani laifi da Allah maɗaukin sarki baya so. Ba zina kawai ba, sauran laifuffuka gaba ɗaya sun shigo ciki, kamar yadda Allah ya ce wa iza fa'alu fahishatan.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa iza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, qalu wajadna alaiha aba'ana, sai su ce haka muka samu iyayenmu suna aikatawa. Malamai suka ce kalmar alfasha a nan gurin ta ƙunshi dukkan wani sabo da aka yi wa Allah madaukin sarki. Kowane irin sabo ne ana iya kiran shi da alfasha yayin da ta zo da na kira. Shi yasa da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salam. Kar ku kuskura ku auri matan da iyayenku suka aura. Babanka ya auri mace ya sake ta, ko ya auri mace ya mutu ya bata ta kaba ta gama, to haramun ne kai ka aure ta. Sai Allah ya ce innahu kana fahishatan. Wannan aikata wannan ka auri matar babanka, Allah ya ce wannan alfasha ne. Sai aka kawo shi da na kira domin dukkan wani laifi na alfasha da ya saba wa Allah idan ta zo da na kira yana iya ɗauka, ko da ko laifin zinan ne yana iya shigo a ciki, domin shi ma laifi ne. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce kada ku kusanci zina, lalle zina ta kasance alfasha kuma hanyar ta munana. Abin da nake so nuna mana, idan ta zo da na kira faduwar wasu ba a sa mata alif da lamun ba, ma'anar da take bayarwa dukkan wani laifi da aka saba wa Allah. Malamai suka ce amma in ta zo makarunatan bil bayan, ta zo an ƙara mata kalmar bayan da aka ce fahisha kuma sai aka ce mubayyana, to nan kuma ma'anar da take bayarwa shine saba wa miji da kawo matsala cikin gida da hargitsa cikin gida da hana miji samun natsuwa da hana miji samun kwanciyar hankali. Ina fata an fahimci wannan. Kamar yadda Allah ya ce mace in an sake ta, ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna.
ولا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Allah ya ce mace idan aka sake ta a bata ta zauna cikin gidan a ɗakin ta ta yi idda. Kar ku kuskura ku fidda su daga cikin ɗakunan su mata waɗanda kuka sake. Allah ya ce wala yakhrujuna, su kuma kada su ce ba za su zauna a ɗakin mazajen su su yi idda ba. Ta ce ai ba gidan ubana ba ne, bari in yi tahiya ta gidan mutum da an sake ni aure ya kare, me ya saura, ba wanda ya isa ya sa in zauna, yau ai kishiya za ta min dariya, mu haɗa ido da ita ta ce ga jarababbiya yar gidan miji an sake ta mata ki tafiya. Allah ya ce wala yakhrujuna, su kuma matan kada su yi me? Kada su fita. Sai Allah ya ce abu ɗaya ne zai sa in ba ku dama in kun sake mace ku fidda ita daga gidan mijin ku hana ta ta zauna ɗakin ta ta idda, illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Menene alfasha bayyananniya? Ta hana gidan zama lafiya, ta tada hankalin abokan zama, ta hana mijin kwanciyar hankali, ta hana su bacci. Wato tunda an sake ta bari ma a taka ƙwaryar ta fashe a zubar kowa ma ya rasa. To a nan gurin ba za ta zame musu matsala a rayuwa ba. Allah ya ce a cire ta, a samu ɗakin haya a kama mata can ƙarshen gari a kai ta ta zauna can gurin babu matsala, ko kuma ta koma gidansu ta zauna. Amma a irin wannan yanayin ba za a bar ta ta zauna a gidan ba. To kun ga fahisha da aka ƙara mata kalmar mubayyana sai ta ba da ma'anar me? Kawo matsala a cikin gidan miji. To yanzu mun gane wa'annan ƙa'idoji guda uku. Bari mu dawo zuwa ga ita wannan fahisha da aka yi wa mummunar fasara, mu ga wace irin fahisha ce. Qur'ani ya ce ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin, wacce ta zo da alfasha bayyananniya daga cikin ku. Kenan kalmar alfasha bayyananniya a cikin wannan aya wace ma'ana take bayarwa? Ma'anar zina? Ba ma'anar zina ba. Ma'anar sauran laifuffuka? Ba ma'anar sauran laifuffuka ba. Wace ma'ana take bayarwa? Tana ba da ma'anar kawo rikici a cikin gida, Uku zauj, ai ta rigima da kishiya, a yi rigima da a hana gidan ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine abin da fahishatin mubayyana take ba da ma'ana a cikin ayar. Ba ma tana magana akan zina ba ne, balle har dan shi aka iya ɗauko ta ka ce sai ka lankwasa ta ka makala wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan menene ya faru a gidan har ya kai Allah ya saukar da ayoyin? Zina aka yi a gidan annabin aka saukar da ayoyin, ko rigima aka samu tsakanin kishiyoyi aka saukar da ayoyin? Rigima aka samu tsakanin wa? Tsakanin kishiyoyi yasa aka saukar da ayar. Kenan makasudin saukar da ayar da siyakin ayoyin gaba ɗaya ba ta inda suke da alaka da maganar zina, balle a iya kafa hujja da ita wannan ayar a ce lalle akwai yiwuwar a samu mazinaciya a cikin matan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ma ba zai taɓa ma yiwuwa ba Allah maɗaukin sarki ya bar annabin sai ya auri mazinaciya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah maɗaukin sarki ce ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'afu laha al'adabu dha'ifayn. Sai Allah maɗaukin sarki ce wa kana zalika 'ala Allah yasira. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce wa man yaqnutu minkunna.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين.
Yawa.
نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah ya ce wa man yaqnutu minkunna, duk wacce ta yi da'a ta yi tawali'u, alqanut dawamu ta'a, duk wacce ta zama mai biyayya lillahi ga Allah sannan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayinsa na mai gida, a matsayinsa na annabi, a matsayinsa na jagora. Wato yawanci mutane ba sa ganewa ne. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna kallon shi a matsayin annabi ne kawai ba. Bayan kasancewarsa annabi, wane ne mijinsu? Wato suna masa kallon annabi ne, suna kallon masa kallon mai gida. Shi yasa abin da zaka ga sun aikata, kai abin sai ka ga ya maka girma, saboda kai kana wa annabin kallo a matsayin annabi ne kawai. Ke kina wa annabin kallo a matsayin annabi ne, jagora, shugaba, masoyin Allah. To su kari akan wannan kuma mijinta ne. Menene? Mijinta ne. Yanzu ko a nan gwamna za ka ga abin da wani zai, abin da matarsa za ta iya masa na ɗan nishadi a cikin gida, da Allah wanda ba ita ba akwai wanda ya sai shugaban ƙasa, sarki mai martaba, duk rawanin sanar da alkeban nan ya shiga cikin gida tattarawa yake ya aje a gefe. In aka yi wasa ma mata gidan ta zo su yi carafke. Yanzu an ce maka sarki zai carafke, za ka yadda? Ko kuma ta bushe suka ta ce sai ya goya ta. Mai martaba kuma ya duka ya ce bismillah, amma fa in muka je aka dawo ya isa haka. Ta ce ya sau ɗaya ma ya isa. To yanzu kai da za a maka magana a ce mai martaba sarki kaza ya faru, amma ba zai iya kama hankalinka ba. Allah ya zaɓe su, ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne matansa. Wannan ne dalilin da ya sa harkar gidan kada ka sa baki. Ina fata an fahimci wannan. Akwai mai iya sa baki? Ba mai iya sa baki a cikin harkar gidan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buɗe ƙofa suka yi ka faɗa in faɗa, maimaita magana da iyalansa. Akwai ran da manzan Allah ya ce kai, wani abu ya faru tsakaninsa da Aisha radiyallahu anha, irin matsaloli na zamantakewa aure na yau da kullum. Sai aka yi sa'a sai ga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar mahaifin waye? Aisha radiyallahu anha. Yana zuwa manzan Allah ya ce alhamdulillah, tunda ka zo ka same mu ga abin da muke rigima a kai, na naɗa ka kai ne alƙali kamar shari'a. Kin amince? Ta ce ta amince. In ba matarka ba ko ce haka zai faru? Annabi ya ce to wa zai fara magana? Ke za ki fara bayani ko ni in fara bayani? Aisha radiyallahu anha ta kalle shi ta ce ibda anta walakin la taqulu ila al-haq. Ta ce kai ka fara magana amma fa ka tabbata gaskiya ka faɗa. In ba matar annabi ba wa za ta yi wannan maganar? Kamin ta rufe baki sai da Abubakar radiyallahu anhu har ya dunkule hannu ya bata laushi, ya ƙara ɗagawa zai kai mata duka. Annabi ya tashi ya tare shi ya ce lafiya? Sai na Abubakar ce ya Rasulullah baka ji wai kai take ce wai ka yi bayani amma ka faɗi gaskiya?
Wa ya koya wa duniya gaskiya? Ya ƙara duk annabi ya ce kai saurara, ba na kira ka ka daka mun mata ba ne, na ce ne ka saurari matsalolin mu, akwai shawara da zaka bayar ka yi, ba ka maida min gidana ya koma filin dambe ba. In ba za ka iya saurarawa ba, ga ƙofar gidana a buɗe, san inda dare ya maka. Sai na Abubakar ya ce to shi gaskiya ba zai iya jin wannan magana ba. Ya kama hanya ya tafi. Baya tafi, annabi ya kalle ta ya ce to kin ga yau ni ne na cece ki, ba da haka ba da kin sha duka a cikin gidan nan. Saboda alaka ce tsakanin wa? Alaka ce tsakanin mata da mijinta. To kai waye ne sai ka zo nan gurin ka ce to ka ji fa ai ta ma cewa annabi ya faɗi gaskiya. Ha, watakila matarka har Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara wa yannan mata daraja, matan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine Allah madaukin sarki ya ce wa man yaqanut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan, sannan ta aikata aiki na ƙwarai. Allah ya ce to kamar yadda in ta yi sabo zamanin ka mata azaba, haka in ta yi aiki na ƙwarai nu'tiha ajraha marrataini, ladata ma ninkawa za mu inji Allah. Me za a yi wa ladata? Me yasa za a ninka mata lada? Saboda darajar ta ko saboda kaskancin ta? Yanzu bari in tambaye ku, a ma'aikata mu ɗauka Ministry of Education, permanent secretary ya zo ofis ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 3, ya yi ta yin haka har wata ɗaya. Mai gadin ma'aikatar shi ma kullum ya zo ƙarfe 8 na safe, ya tashi ƙarfe 3. Awoyin da suka yi aiki da mai gadin nan da permanent secretary, akwai wanda ya fi wani daɗewa? Dukansu kowa ya fara ƙarfe nawa? Ƙarfe 8. Ya tashi ƙarfe nawa? Ƙarfe 3 misali. To amma idan aka zo za a biya albashi ƙarshen wata, da albashin permanent sakataren da albashin mai gadin daidai suke? Nawa zai fi yawa? Na permanent sakatare, watakila ya ninninka na mai gadi sau barkatai. Me yasa lokaci ne suka yi aikin? Watakila mai gadin ma ya fi shan wuya fiye da permanent sakataren, watakila ofis yake yana shan AC. Amma me yasa shi aka ba shi kuɗi da yawa, aka ba mai gadin kuɗi ɗan kaɗan? Saboda matsayinsa da darajarsa da mai gadi daidai take? Ba daidai take ba. To wannan ne dalilin da yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta yi sallar asuba raka'a biyu, ke ma kika yi raka'a biyu, to ladarta za ta ninninka taki. Me yasa za ta ninka taki? Ke salarin mai gadi, ita salarin permanent sakatare, saboda matsayinta da darajarta. Wayannan mata sun zama yan gata a wajen Allah. Allah ya ce wa atadna laha rizqan karima. Bayan mun ninka mata lada, sannan mun tanada mata arziki na karamci, shine aljanna. Allah ka sa hadda mu da iyalanmu gaba ɗaya a ciki. Sai Allah madaukin sarki ya sake cewa mai Alaramma.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukin sarki ya ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran matan duniya ba in ji Allah. In ittaqaytunna, in kun kiyaye dokokin Allah. Kenan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba daidai suke da matan duniya ba. Wasu mata ne wayannan manyan mata masu daraja haka? Mafi rinjayen maganar malamai sun ce matan nan guda 11. Guda nawa? 11. Amma ba su 11 ne kawai annabi ya aura ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 13. Guda 13. Amma waɗannan mata guda 13 da ya aura, guda biyu a cikinsu ya rabu da su kamin ya kwanciyar aure da su. Kamin ya yi kwanciyar aure ya rabu da su. Shi yasa maluma suka fi rinjayar da wayannan mata guda nawa? Guda 11. Wayannan mata guda 11, guda biyu a cikinsu sun rasu tun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da rai. Annabi ne ya musu sallar jana'iza, ya musu wankan gawa, ya sa musu likafani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya musu sallar jana'iza. Wasu mata ne wayannan? Uwar gida, ran gida in ji Bahaushe, Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, babbar mata cikin addinin musulunci, matar da Tana kabari, amma duk da haka matan da ke raye babu kamarta. Ta rasu tana kabari, amma da wuya annabi ya buɗe baki zai magana mata a duniya bai sa mata albarka ba. Ya ce mace sai Khadija. Allah ka ƙara wa rayuwar Khadija albarka, in tana lahira Allah ka lulluɓe kabarinta da rahama. Duk sanda annabi zai magana akan ta sai ya mata addu'a. Da ya zauna ya fara magana sai ya fara faɗin halayenta na ƙwarai, saboda zama yayi me? Zama yayi daɗi. Ranar Aisha radiyallahu anha har ta gagara daurewa, kishi ya motso. Kishi ya me? Ya motso. Ta ce kullum da ka fara magana sai Khadija, kwantar da hankalinka, Allah ya canza maka wacce ta fi ta alkhairi. Ga mu nan a cikin gida. Manzan Allah ya ce kalla ma abdalani Allahu khairan minha. Annabi ya ce wallahi har yanzu Allah bai canja mun wacce tafi Khadija alkhairi ba. Khadija ba a mai da gurbinta. Wannan fa uwar gida da ta riga ta rasu, amma ake faɗa wa amarya akwai sauran aiki a gabanki, baki kamo ta ba, tana gaba da ki. Wannan ya nuna muku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake riƙe amanar iyalansa. To mu yanzu ba ma sai kin mutu ba, billahi lazi tun kina da rai. Ha? Idan ya amarya ta sheƙa masa girki, ta sheƙa kwalliya, ta kashe ɗauri, sai ya girgiza kai ya ce billahi lazi ni a rayuwata sai yanzu ne ma na san na yi aure wallahi. Ƙarya nake, baya faruwa. In an samu mai cin amana wannan yana faruwa. Wai fa kina nan ma da rai, kina ɗaki ki, wai zuwa ɗakin ta yake ba da labarin masu. To da Allah in ta fito da safiya za ta kalli uwar gida, za ta mata kallon hadarin kaza ko za ta mata kallon hadarin kaza ba? Ai har kallon hadarin tantabara ma za ta mata a ranar. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amarya na cewa Allah ya canja maka wacce ta fita alkhairi, yana kalla ba zai yi ba, Allah bai canja min wacce ta fita alkhairi ba. Nan take sai fara faɗin alkhairanta. Ta yi imani da nisan da mutane suka kafirce mu, ta taimaka min da dukiyarta, ta haifa min yaya, ta taimaki da'awa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Shi yasa ita bata bar duniya ba sai da aka mata albishir cewa yar aljanna ce. Ita ba sai da aka je lahira ba, tun daga nan ta samu garanti. Allah ya turo mala'ika Jibril ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija za ta shigo wajenka yanzu nan ba da daɗewa ba. Idan ta shigo ka faɗa mata inna rabbaha ya qara'u alaiha salam. Allah da kansa ya aiko yana gaida ita. In ba Khadija ba waye sai samu wannan gaisuwar? Waye turo gaisuwar Allah? Waye dan aikan Jibrilu? Wa zai isar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi silsilatun zahabiyya. Ka ji wata sarƙar sako ta zinari. Bayan ka gaya mata Allah yana gaida ita, mala'ika Jibril ya ce wa annabi wa bashira bi baitin fil janna, sannan ka mata albishir da gida a cikin aljanna, gidan min lu'lu'in mujawwaf, an gina shi da lu'lu'u wanda aka rarake cikinsa domin ya fi kowane irin lu'lu'u tsada. Lu'lu'u wanda kin za ki samu wani dan kunne an dan makala masa lu'lu'u ko wata yar sarka, ki rinka ta da kura a gidan biki kenan, kina lu'lu'u ne original ba dan Indiya ba, kin gan shi. To ita gidan gaba ɗaya da lu'lu'u aka gina. Khadija ita ta fara rasuwa a cikin mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ta biyu da ta rasu ita ce Zainab, amma Zainab bintu Khuzaima, wacce ake wa kirari da Ummul Masakin, ana mata kirari da uwar talakawa. Ita ce za ta yi farfesu ta ba talakawa su sha farfesun kaji, ita kuma ta ci abincin da darajarsa bai wuce garin kwaki ba, saboda ƙaunarta ga talakawa. Da annabi ya aure ta wata uku kawai ta yi a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwarta. Amma annabi ne ya mata wankan gawa, ya sa mata likafani, ya mata sallar jana'iza, kuma ya ci gaba da yi mata addu'a. Ta yi nasara ko bata yi nasara ba? To amma matan da suke raye lokacin da aka saukar da wannan aya, Allah yake ce musu lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Malamai suka ce mata ne guda tara. Mata guda nawa? Guda tara. Kuma su ne waɗanda annabi ya mutu ya basu. Matan nan guda tara, guda biyar a cikinsu Ƙuraishawa ne, kabila ta fi kowace kabila daraja a cikin Larabawa. Wasu ne Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, ba Quraishiya ce. Ha? Saboda baban da Sayyidina Abubakar menene? Ba Quraishi. Saboda haka ba Quraishiya ce. Hafsat, ha? Bintu Umar radiyallahu anha, ita ma mece ce? Ita ma ba Quraishiya ce. Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, ita ma menene? Ba Quraishiya ce. Ita Sauda ita ce matar da Annabi ya fara aure bayan rasuwar Khadija radiyallahu anha. Ya aure ta tana bazawara, amma da shekara ta kewayo ne aka daura masa aure da Aisha radiyallahu anha. Ina fata ana gane wannan. Malamai sun ce ya aure ta a cikin watan Shawwal, da wani Shawwal din ya sake kewayowa kuma a cikinsa ne ya aure Aisha radiyallahu anha. To ita ma Sauda bintu Zam'a, ita ma mece ce? Ita ma Baƙuraishiya ce. Mata ta huɗu ita ce Ummu Habiba. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Daga cewa ma yar Abu Sufyan, kowa ya san Abu Sufyan, shi shugaban Qurayshawan ne ma gaba ɗaya ko? To ita kuma yarsa ce. Wannan yasa ita ma ta zama me? Ta zama Qurayshiya. Ita ce wacce Najashi ya daura mata aure da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Habasha bayan mijinta ya yi ridda. Ta ƙi ta dawo gidansu saboda gidan kafirci ne. Ta zauna a Habasha kuma ta ce ita ba za ta yi ridda ba. Ta ci gaba da riƙe imaninta. Kawai tana nan ran nan kawai ta ji ana sallama. Sai ta ga wata kuyanga daga gidan shugaban ƙasa, daga presidential villa, daga gidan Najashi. Bayan kuyanga ta shigo, ta ce gaban ta yi rinka faɗuwa, watakila wani sharri aka mata wajen sarki. In ba haka ba mai zai kawo ma'aikaciyar gidan sarki ta zo gidanta? Bayan sun gama gaisawa, ta ce sarki ne ya aiko da wajenki. Ta ce lafiya, mene kuma? Ta ce ki farin ciki, alheri ne. Sarki ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko masa da wasiƙa daga Madina. Abin da ke rubuce a cikin wasiƙar shine ya ji jarabawar da kika fada ciki na mijinki da ya ridda, da ƙarfin imanin da kika nuna kika ci gaba da riƙe musulunci. Ya san darajar ki da ƙimar ki da darajar gidanku. Ba mata irin ki ake bari ta wulaƙanta ba. Ya samu labarin yanzu kin kammala idda, kin kammala. To tunda kin kammala, in kin amince, shi annabin da kansa yana so zai aure ki. Wani irin nasara ne wannan? Ba ta taɓa jin farin ciki a duniya a rayuwarta ba. Ta ce sai da ta ji kamar ba kan ƙasa take tafiya ba. Bayan ta yi murna, ta yi murna, sannan ta faɗi wanda zai zama waliyinta a nan ƙasar Habasha a ɗaura aure. Ran da za a ɗaura auren, fadar Najashi an mata kwalliya da adon da ba a taɓa yi ba. An kunna turaren wuta, an mata ado saboda ɗaura aure tsakanin ita Ummu Habiba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Najashi shi ya ba da sadaki, sadakin da a duniyar musulunci ba a taɓa ganin shi ba, ba a taɓa ganin dukiya mai yawansa ba. Amma kun san wani abin da zai ba da mamaki? Ana kawo sadaki wa amarya, amarya ta ce a je a kira wacce ta mata albishir. Ta ce ran da kika zo dan kunne na da sarƙa ta kawai na baki, saboda shi kadai na mallaka a duniya a matsayin goron albishir. Da na mallaki duniyar nan gaba ɗaya da na baki ita a ranar. To amma yanzu ga kuɗi ya zo an kawo mun sadaki, ke da kika kawo goron albishir a raba biyu, ki kwashi rabi ki ban mun rabi. Saboda tsabar murna da farin ciki, ta zama amarya gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yangar ta ce dan kunnen da kika ban da sarkan ma, sarki ya umarce ki in dawo miki da ita, ya min kyautar da ta ishe ni har ƙarshen rayuwata. Idan kina so ki bani goron albishir, abu ɗaya nake roƙo a wajenki. Menene? Ta ce in an gama hidima aure kin tare gidan mai gida. Wane ne mai gidan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ki ce masa ina gaida shi. A ce ni da ba kowa ba, gaisuwa ta ta isa wajen Annabi. Bayan wannan ki faɗa masa a sanadiyar wannan auren ni ma na musulunta. Bayan wannan ki faɗa masa ya mun addu'a, ina roƙo ranar tashin alƙiyama idan zai tafi aljanna da iyalansa, duk da bana ciki, ni ma in ɗan shigo a taka tare da ni. Kuma an gama. Ta samu goro albishir ko ta samu goro albishir ba? Ta samu goro albishir. Bayan an gama aure za a tashi da Jashi Ya miƙe ce ala rislikum ya jama'a, kowa ya koma ya zauna. Da aka koma aka zauna, ya ce fa inna min sunnatil anbiya'i idza tazawwaju an yut'imu ta'aman. Yana daga sunnar annabawa idan suka yi aure sukan ciyar da abinci a yi walima. Saboda haka na shirya wa annabi walima a nan ƙasar Habasha. Saboda haka shi yayi walima a madadin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So wannan ita ce mata ta huɗu, ita ma ba mice ce ba, Quraishiya ce. To daga nan sai Ummu Salama. Ummu Salama ita ma, Ummu Salama ita ma mece ce? Ita ma ba Quraishiya ce. Ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana bazawara. Mijinta Abu Salama ya rasu. Tana son mijin kamar yaya, sahabi ne mai riko da sunna. Hankalinta ya tashi, amma dai ta yi koyi da sunna, ba ta ta ihu ba. Eh? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khulufni khairan minha. Ta yi koyi da sunna ko ba ta yi koyi da sunna ba? Mu ne nan guri yanzu mace za ta ƙara rayuwa tana yi wa miji tsiya, wai sai ran da miji ya mutu ranar ne soyayya za ta tashi. Ba fa yadda bata masa a gidan ba, amma yana mutuwa ta dora hannu ta fara sa ihu, na bani na lalace, na shiga uku, ina zan sa kaina, ai mazaje sun kare daga baban Adamu. Duk ta manta da wahalar da ta bashi. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara gyara mana mazajenmu da matayenmu, ka ƙara gyara mana zamantakewar gidajenmu. Akwai wanda matar ta gasa shi, ta gaza shi, ya ci ba ƙauye a hannunta. Ranar Allah ya yi mata rasuwa, kuma sai zama a cikin gidan aka binne ta, a cikin gidan nashi, a irin ta ɗan baya hakan nan, aka binne. Sai sake aure, sai Allah ya taimake shi ya samu mutum mai kirki, mai da'a, ga kyautatawa, ga girmama shi, ga mutunta shi. Ƴaƴan da wacce matar ta mutu ta bari, waɗanda sanda take da rai ma duk a wulakance suke, amarya ta tattara su, ta kimtsa su, ta riƙe su kamar ita ta haife su. Sai lokacin ya gano bala'in da ya rayu a cikin tsawon shekaru. Saboda haka sai bari sai da daddare duka ana bacci, sai ɗauki sanda sai ya zagaya wajen kabarin matar, ya kalle ta ya ce matsiya ce, ya kin cuce da tsawon shekaru, Allah ya kama ki yanzu na gano. Ya samu kabari ya rinka rintima masa sanda, saboda tsabar ya ci bakar me, ya ci bakar wahala. Allah ka gafarta mana. Sanadiyar wannan addu'a ta yi da ta yi, daga ita sai ubangijinta. Bayan ta gama addu'a take cewa to annabi ya ce mutum ya irin wannan addu'ar Allah zai canja masa da abu mafi alheri. To amma a duniya wanda ne kuma fi Abu Salma alkhairi wanda Allah zai canja mun da shi? Ashe wanda ya fi Abu Salma alkhairi yana kan hanya. Wannan baiwar Allah bayan ta kammala idda, sai ga dan aika ya zo cewa annabi yana so zai aure ta. Allah ya canja mata mafi alkhairi ko bai canja mata ba? Mata masu gaskiya. Ta ce ku koma ku gaya wa annabi ban dace ya aure ne ba, in ya aure ni matsala kawai zan zame masa a rayuwar shi. Annabi ya ce saboda me? Ta ce farko gani da yara da yawa, ga halin da ake ciki. Annabi ya ce wannan ba matsala ba ne, da ni da ke da yaran duk Allah zai ciyar da mu, duk Allah zai me? Ta ce to ya Rasulallah akwai matsala da tafi wannan. Menene matsala? Ta ce ya Rasulallah ina da kishi, irin bakin kishi ne, kishi na yayi yawa, in na zo cikin matanka matsala zan zame maka, in hana ka zaman lafiya, in hana su zaman lafiya. Ya Rasulallah kada ka aure ni. Ka ji mata masu gaskiya. Annabi ya ce karki damu da wannan, ni annabin Allah ne, zan roki Allah, Allah ya cire miki kishin. Annabi ya mata addu'a. Ita ce ba taɓa jin ta ana rigimar kishi da ita ba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yakan shiga matsala ya zo wajenta ta bashi shawara da zai warware matsala. Albarkar addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Waɗannan mata guda biyar su ne waɗanda Ƙuraishawa ne, amma sauran guda huɗu ba Ƙuraishawa ba ne. Daga cikin sauran guda huɗu akwai Maimuna bintul Harith. Maimuna bintul Harith tana cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita Maimuna ba Baƙuraishiya ba ce, 'yar ƙabilar Banu Hilal ce, shi yasa ake ce mata Alhilaliya. Shi yasa ake ce mata Alhilaliya.
Daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Juwairiya. Akwai Juwairiya, ita kuma ya kabilar Banu Mustalik ce. Yaƙi aka je aka yi, aka kamo ta cikin bayi da kuyangi da aka kamo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ya zama Juwairiya ta faɗa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babanta sarki ne, babban sarki mai arziki. Haka ya taso ya ɗebo tawaga ya zo Madina. Aka ce yarka tana gidan Annabi. Ya je gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na zo ne neman alfarma, ina so ‘yata da ka kama a matsayin kuyanga ka mata farashi ko nawa ne zan biya. Manzan Allah ya ce a akwai abin da ya fi wannan sauƙi. Ya ce menene fi wannan sauƙi? Ya ce mu kira ta mu tambaye ta, in tana so za ta bi ka, ba sai ka bani ko kwandala ba, na amince ka ɗauki yarka mu tafi. Amma in ta zaɓi kuma nan gidan za ta zauna, kai kuma ka amince za ka bar ta. Ya ce a to ya ma za ta zaɓi gidanka, wannan kan na amince. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira ta, ta shigo. Kin san wane ne wannan? Ta ce ƙwarai da gaske na sai shi, mahaifina ne ya rasu nan. Ya ce to ya zo da wani bayani mai muhimmanci wanda zai sanar da ke, bari in dan ba ku wuri saboda ku tattauna. Annabi bai zauna ba, ya tashi ya fita. Bayan ya gabatar mata da gaisuwar yan uwa da dangi, ya ce to na biyo sawu, kin san dai darajar ki da kimar ki, domin in saye ki, ki koma ki rayuwa a matsayin ki ta ya cikin yan uwanki da danginki. Kuma na yi magana da Annabi ya ma amince, ya ce in dai kin shirya za mu tafi, ba ma sai an biya ba, ya amince kawai mu kama hanya mu tafi. Yana gama wannan bayani ta ce ya baba na ka yi haƙuri, wannan mutumin ba zan iya rabuwa da shi ba, zan iya. Ya ce yanzu za ki zaɓe shi akan iyayenki da yan uwa da dangi? Ta ce akwai alkhairin da na gano tare da wannan bawan Allah, ba zan iya rabuwa da shi. Akan wannan aka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To yanzu Annabi ya aure ta, ya yanta ta, ya aure ta. Sauran yan uwanta da danginta da aka kamo a matsayin bayi, surukan wane ne? Sun zama surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zaki iya riƙe surukin Annabi a matsayin bawa? Sahabbai kowa sai ce a to Annabi ya aure ta, wannan ai babbanta ne. Yo babban matar Annabi ya za mu riƙe shi? Na yanta shi. Duk bayin da aka kamo daga garin su, sahabbai sai da suka yanta su gaba ɗaya. Akan wannan mutanen garin nasu gaba ɗaya suka musulunta. Shi yasa auren ta ya zama aure da ke cike da alkhairi da yawa. Yar kabilar Banu Mustalik. To daga nan akwai cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Safiya bintu Huyay. Ita kuma ana ce mata al-Khaybariyya. Da aka yi yaƙin Khaybara a nan aka kamo ta. Manzan Allah Bayahudiya ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta, ya sa yanta ta shine sadakinta, ya aure ta. Kuma akan hanya tun kamin a dawo gida manzan Allah ya shirya walima bayan kwana 3 da auren Safiya radiyallahu anha. Daga nan sai ta tara, wato ta huɗu kenan a cikin wayannan mata, ita ce Zainab bintu Jahash. Ba Zainab bintu Khuzaima ba, Zainab bintu Jahash. Ita kuma yar kabilar Banu Asad ce, shi yasa ake ce mata al-Asadiyya. Ita ce wacce Allah da kansa ya daura musu aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu kissan nan gaba. Kenan wayannan mata guda tara su ne matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari. Da aka ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna, sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawli. To idan kuna magana da wanda ba mijinku ba, kar ku yi ƙasa ƙasa da muryar ku. Fa yadma allazi fi qalbihi maradun, balle wanda a cikin zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa ya ɗauka zai samu dama a kanku. Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku yi magana kuma ku faɗi magana wacce ta dace da shari'a. Lokaci ya karatu, sura bai wuce minti 3 ba, za mu takaita nan gurin mai ƙarin bayani akan wannan aya ƙarshen ta in Allah madaukin sarki ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
All across ocean and